Sirri wallafar Aishatu A. Bagudu. Shi yasa kaga ba zan iya kai kaina gare ta ba da sunan ina son ta bare ta min salo. Nan kuma yi ta zazzaga wa FK masifa haɗi da cewa ai duk shine ya ja masa duk wulakancin da aka masa. FK ya ce kwantar da hankalinka, ka barin da ita kawai, na san za ta yarda ma, kawai dai ita ma so take ta nuna mana ita ma mace ce, na san jan aji ne kawai na mata, amma ita ɗinwa da za ta ce ba ta son ka, ka sa rai insha Allahu za mu yi nasara. Cikin fushi da jin haushin Dini ya ce in ta ki yarda ka ƙyale ta kawai, yarinya sai ka ce wata gol, sai wani yawo ake min da hankali a kanta. Ya ja tsaki haɗe da kashe wayar ba tare da ya sake jin abin da FK zai ce ba. Kwana Dini ya yi da tunani haɗi da zulumi halin da zai tsinci kansa idan yarinyar ta ki yarda da shi. Duk shi gani yake ba son ta yake ba, zai da yi aure ne kawai saboda umarnin ummansa. Bugu da ƙari ma ba zai iya kaskantar da kansa wajen mace ba, balantana har ya kai shi ga furta kalmar so gare ta. Har zuwa wayewar garin ci gaba da mamakin ta yake, ganin ta yake tamkar yau aka haife ta, sannan har zuwa yanzu kallon karamar yarinya yake mata, ashe ta san abin da take yi. A hankali ya dinga sauke ajiyar zuciya, wai za ta yi tunani a kai. Ya sake tunawa da kalmar da ta faɗa wa FK, to ko da uban wa za ta yi tunani, ya furta a hakan a ƙasan ran shi. Kwance take akan bed ɗin Ummi amma ba bacci take yi ba, hannunta riƙe da wani English novel mai suna Mommy Y. Sanye take cikin ƙananan kaya, pencil jeans da riga iya gwiwa, a natse take karatunta nan tana jin daɗin labarin. Yarinyar cikin littafin ta burge ta ƙwarai ta yadda take ƙoƙarin ƙwatarwa kanta yanci saboda mahaifiyarta ta hana ta auren saurayin da take so. Cikin isa da ƙasaita ya shigo ɗakin, tana jin motsin buɗe ƙofa amma ta share don ba ta son abin da zai katse mata karatunta. Jin ƙamshin turarensa ya sa ta ɗan ɗago idanunta suka sauka a kansa, ganinsa ya sa ta ɗan miƙe daga kwanciyar da ta yi ta sha jinin jikinta. Bata san me ke sa ta jin yawan faɗuwar gaba ba a duk sanda ta ga Dini. Ta gaida shi ba tare da ya kalli inda take ba, ya amsa mata a ciki kuma cikin isa da takama, sannan a taƙaice tamkar dai yadda ya saba don baya son duk abin da zai sa magana ta yi tsawo a tsakaninsu. Sai dai ita kam tsintar kanta ta yi ta zuba masa idanu tana bin sa da wani irin mayan kallo. Cikakken namiji ne sosai mai ji da kansa, ko a tafiyarsa za ka shaida haka. Gaba ɗaya babu wata alamun ragwanta a tare da shi, kana ganin sa zaka ci ya burge ka. Dama aikin da ɗaya da shi kenan, wato jami'in tsaro. Har suka gaisa da Ummi da ke tsaye wacce fitowarta kenan daga bathroom, ya juya da niyyar barin ɗakin. Idanun Zinat na kansa tamkar za ta ce dawo ya zauna kada ya fita saboda tsoron masu farautarsa. Ta kasa ɗauki idanunta daga kallonsa, take ta ji wani irin masifaffen kishinsa ya diran mata a zuciyarta. Bata ɗauke idanunta a kansa ba har sai da ta daina ganinsa. Ummi ta bita da kallon tausayi ta ce in kin gama kallon nashi sai ki tashi ki haɗo masa abincinsa, ko kawai soyayya aka iya ba a san tattali ba. Zinat ta ɗan turo baki ta ce ni dai Ummi kwanan nan ban san abin da na miki ba, komai na yi sai kin min faɗa, ki dinga ganin laifina, ni fa ba shi nake kallo ba. Ummi ta ce eh ai na san ba shi kike kallo ba, kurwarsa kike kallo, ja'irin yarinya kawai. Ni tashi banguri. Washe gari Zinat ta rasa da ba za ta yi zancen yayi Dini ta ji daɗi ya kuma ba ta shawara tamkar yadda zuciyarta ta aminta da shi. Ganin ta duk wanda ta nufa da maganar ba za ta samu goyon baya ba kamar da yadda Ummi ta yi. Maryam ce ta faɗo mata a rai, don haka ta shirya ta je har fat ɗinsu. Tana shiga fat ɗin idanunta suka ci karo da fuskar da ta tsana a halin yanzu a rayuwarta, kamar ta juya ta koma haka ta ji. Shema ta hango zaune akan three-seater suna hira, ganin ta yasa ta ji tamkar an soka mata kibiya ne a ƙawan zuciya. Ta ja ta tsaya ta kasa karasawa inda suke dan ba za ta juri zama a duk inda take ba. Ganin haka yasa ita ma Shema ta miƙe ta fice ta ma bar fat ɗin gaba ɗaya. Da kallon Maryam ta biyu kowannensu a hankali Zinat ta karaso ta samu waje kusa da Maryam ɗin ta zauna, zuciyarta a cunkushe. Tsawon lokaci ta kasa cewa komai. Maryam ta ce wayya na ganki haka ne? Cikin nishaɗi Maryam ta so macenta ta hira har Zinat ta sake sosai. Daga nan ta labarta mata duk halin da ake ciki. Maryam ta zaro idanu waje tana mamaki ta ce kai da gaske kike, to ina girman kan nasa kuma? Zinat ta ce yana nan bai je ko ina ba, sai ma abin da ya karu. Maryam ta ce in faɗa miki gaskiya, Zina ta ɗaga mata kai alamun eh, ki amince kawai, kar ki yi wasa da damar ki, domin mata da yawa suna can suna neman miji irin yayi Dini ba su samu ba, amma idan kin yi saken da kika tsaya yauki wai ke jan aji, kya zo daga baya kina nadama, dan irin su tsada ne da su, kin dai san halinsa da masifar zuciyar tsiya. Maryam ta karasa zancen da ina ma ni ya ce yana so. Jin haka ya sa take Zinat haɗa fuskar ta mau haɗe da zabgawa Maryam ɗin wata uwar harara, ta ce, ke fa 'yar wulaƙanci ce, ban gane da ma ke ce yana so ba. Maryam ta ce, ke ni fa da wasa nake, dan na ga kamar kin fara hasala. Zinat ta ce, wani irin wasa ne wannan? Ni fa ban son shirman banza, ko ke ma za ki shiga layin shema ne? Maryam ta yi murmushi ta ce, ba da ni ba, ai tsakaninmu babu haka. Yauwa na ji an ce ma kun yi faɗa da shema kwanaki, wai me ya haɗa ku faɗa ne? Zinat ta taɓa baki tana sauke ajiyar zuciya, sannan ta ce, shirme ta min irin naki. Nan dai ta zayyani wa Maryam komai, suka tafa suna kyalkyale dariya. Maryam ta ce, kai tawa kina wuta. Zinat ta ce, ai ni ba ta wasa bace, ban ɗaukar raini, tuni na gama da ita, duk da bata san abin da ta min ba har yanzu. Maryam ta sake bata hannu suka tafa, ta ce, ba ki da kyau fa ƙawata, sai dai idan ba a taɓo ki ba. Maryam ta ci gaba da magana, ta wanki amince kawai da auren nan mu sha biki, amma fa za ki sha fama da wannan miskilin. Zinat ta sake yin murmushi, in dai zai ci gaba da suna kamar yadda yake yi yanzu, ina ruwana da wani miskilancin sa, can ya karata, ai abin da ya fi ma burge ni da shi kenan, amma na san wuyarta dai a yi auren da sannu zai rage duk wannan cin kan nasa. Zinat ta kagu dare yayi saboda cewar da yaya Faruk yayi zai dawo, tun tana jiran zuwansa har ta fidda tsammani dan tara ta yi gaba ɗaya hankalinta a matuƙar tashe yake, tunaninta kar dai Dini ya haƙura da ita kamar yadda ta ce a bashi haƙuri. Zuciyarta ta shiga rawa tamkar za ta tsinke, ta miƙe tsaye cikin sanyin jiki ta soma zarya, duk da Ummi na biye da ita da kallo. Can ganin 10 ta yi yasa ta nufi ɗakin Ummi, tana shiga ta faɗa kan gadon tana zub da ƙwalla. A hankali ta ce, Allah Allah ka sa ba haƙura yayi Dini yayi ba, da ko na cuci kaina da kaina. Ta shiga zub da hawaye ba ji ba gani, tana jin zuciyarta na neman tarwatsewa, ta ce, Allah ka tausaya min, ka ji kaina, ka mallaka min abin ƙauna ta Dini, ina son ka Dini, tunda ka furta kana so na na kasa samun sukuni, dan Allah kar ka ce ka fasa. Kuka take sosai haɗi da sambatu. 11 daidai Ummi ta shigo ta dubi inda Zinat take kwance, ta ga alamun kamar ba ta jin daɗi. Ƙarasowa ta yi ta ce, ke lafiyar ki kuwa? Da ƙyar Zinat ta iya buɗe bakinta ta ce, kaina ke min ciwo, shine zaki zauna kina kuka? Ta yi mata sannu ta je ta kawo mata magani. Wasa-wasa sai da Zinat ta yi kwana 5 cur ba tare da ta ga zuwan yaya Faruk ba. Hakan yasa hankalinta ya sake tashi fiye da ko da yaushe. Cikin lokaci kaɗan ta zabge ta sake rabkewa, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, jikinta ya ɗauki zafi gau. Hankalin Ummi ya tashi da ganin halin da Zinat take ciki kamar za ta yi kuka. Ummi ta kira family doctor ɗin da ke duba su. Bayan ya zo ne ya soma aikinsa cikin sauri, ganin yadda Zinat ɗin take yi, ta ƙi magana sai zub da hawaye kawai take, ga zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Ganin haka yasa doctor ɗin ya ɗauko abin awo ya auna BP ɗinta. Cikin mintuna da ba su wuce 20 ba ya gano abin da yake damunta, sannan ya ɗaura mata drip haɗe da sanya allurar bacci ciki. Take bacci awon gaba da ita. Gaba ɗaya hankalin Ummi ya sake tashi, wani irin tsoro ne ya shige ta a lokaci ɗaya. Da sauri ta ce, doctor, me ke damunta? Doctor ya yi shiru yana nazarin abin da zai ce wa Ummi kafin daga bisani ya numfasa, sannan ya ce, akwai abin da ta sa a ranta wanda shine ya dalilin haddasa mata damuwa har ta kai jininta ya hau sosai. Ummi ta sake maimaita abin da doctor ya ce. Doctor ya ce, amma insha Allahu babu damuwa, za ta samu lafiya da zarar ta tashi komai zai yi daidai. Ummi ta ce, to doctor, na gode. Doctor yi mata sallama tare da gaya mata yadda za ta bata magani. Duk wannan diraman da ake yi Dini bai sani ba, dan ko ya shiga gaida Ummi baya damuwa da ita, balantana ya san ko bata da lafiya ne. Ita kuma Ummi dan haushi ta ki sanar masa aishi ba makaho ba ne. Kwata-kwata FK bai samu damar zuwa ba sai a cikin kwana na 7 tukun ya zo ya samu Zinat ɗin ba yadda take ba. Ya yi mamakin yadda Dini bai sanar masa ba, gashi kusan kullum sai sun haɗu. Bayan sun gaisa da Ummi ne ya fita ya ce Zinat ɗin ta same shi a falo. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta soma ɗaga ƙafarta da ƙyar. Cikin gimtsewar fuska Ummi ta ce, ina kuma za ki ke da baki da lafiya? Zinat ta ɓata fuska don kada Ummi ta hana ta zuwa, ta ce, Ummi, sako zan karɓo gurin Yaya Faruk, yanzu zan dawo. Ummi ta bita da idanu kawai. Zinat ta ce, Ummi, sai na dawo. Cikin jin haushi da takaici Ummi ta ce, kada ma ki dawo, ki kwana a can. Da sallamarta ta shiga falo, zaune ta sami Yaya Faruk ɗin, suka gaisa, ya sake yi mata ya jiki, sannan ya ce, sista, ki haƙuri don girman Allah da rashin zuwa na, kamar yadda na ce wasu abubuwa ne suka sha kaina wallahi, don haka yanzu na zo na ji abin da kika yanke. Zina ta ɗan yi shiru kamar mai nazari, ya ce, kada ki damu, idan har ba ki son shi ki sanar da ni, dan shi ya ce idan baki amince ba kada a takura miki, shi ya haƙura. A ɗan firkice ta ce, ai yaya, kai ma ka san ba zan iya cewa ba na son shi ba ko dan Ummi, dan haka ka ce masa kawai na amince. FK ya saki murmushi, murna ya yi hamdala a zuciyarsa haɗe da godiyar cin nasara, ya ce, shikenan, ni zan wuce, sai kin ji mu. A ranar Ummi ta nemi ciwon Zinat ta rasa, duk da daman tana zargin ciwon nata ba zai wuce akan Dini ba ne. Da daddare har nafila Zinat ta yi don miƙa godiyarta ga Allah. Ummi ta yi murmushi ta ce, yau kuma ibadar ce ta motsa har da sallar dare. Zinat ta yi mata banza kamar bata ji ba, ta ci gaba da sallar ta. Ummi ta sake cewa, Allah ya sa a ɗaure, in kuma na samu Nasiruddini ne na san daga yau shi kenan. Abin da ke sake ba wa Zinat mamaki bai wuce ganin yadda kullum yayi Dini ke nuna ko in kula a kanta ba, gaba ɗaya ma gani take kamar bai san da zamanta ba, ko magana ta fatar baki ba ta haɗa su, idan ma yana guri kenan. Ita kanta ba ta son zama inda yake yanzu, Allah Allah take ta bar wajen don juriyarta ta kusan karewa. FK bai samu ganin Dini ba sakamakon wani aiki da ya taso masa, amma ya ce masa ya bari zuwa weekend ya same shi a gida. Sai da FK ya kira sa a waya ya tabbatar masa da yana gida sannan ya zo. Zaune suke cikin falon Dini, bayan sun gaisa FK ya masa bayani duk yadda suka yi da Zinat a ɓoye. Dini ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, ta taimaki kanta da kanta kenan. FK bi shi da wani irin kallo sannan ya ce, kai fa ɗan rainin wayo ne, abin da ya kamata ka ce kenan. Dini ya ce, ni fa ba wai na masu dole sai ta amince da aure na ba ne, asali ma ita ɗin ba irin kalar type ɗina bace, zan da ya aure ta ne kawai a rashin samun choice ɗina. FK ya saki baki yana kallon Dini ya ce, amma friend, ka san ita ma tana da kyawunta daidai ita. Sai da ya ɗauki lokaci sannan ya ce, ni na ce maka don kyawunta zan aure ta? Ai ba ta da kyawun da zai ruɗe ni, kuma wallahi har ga Allah da bata amince ba na haƙura har zuwa sanda zan samu type ɗina. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin ku ci yadda za ta kaya. Mun gode.